Babban zance, magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Ce aka tambayi Malam Jafar, ya ce zancen zabiya, aka ce wai idan mutum ya sadu da iyalinsa tana jini shine ake samun zabiya. Ya ce wallahi shi a iya karatun addini bai ga wannan ba, amma a tambayi likitoci ba za su rasa bahasi akan wannan.
Ka ji waliyan Allah.
Kaga sai ya hutasar da kansa. To mu dawo mu ƙara gaba kaɗan. An tambayi Imamu Malik, aka ce aka mar fatawa, sai ce ban sani ba. So ana ganin kogi ne na ilimi. Sai wani ya tsaya na kallon sai ya ce, a wai kana mamaki ne? Ce eh wallahi ban taba zaton haka ba. Ya ce to in ka je garinku sai ka ga wani, ka ce mar an tambayi Imamu Malik ya ce bai sani ba. To mu ƙara gaba. Annabi alaihi salatu wassalam ai shine dai ƙarshe.
Eh, kankat.
Kankat. In an ce annabi sai ka ce sallallahu alaihi wa
Kai, ba ma kankat ba, shi kat ne ma. Dan
Kat kawai. An yanke komai, an tsaya a haka.
Ƙwarai kuwa, sallallahu alaihi
An taɓa zuwa aka mar tambaya, sai ya ce ka jira ai wahayi.
Allahu akbar.
Me yake nuna ma? Shi bai da cikakkiyar ansar da zai bayar. Kuma shi wa ma yantiqu anil hawa ne, in huwa illa wahayin yuha, kuma ma zagal basaru wa mara. To haka ne tsarin addini yake. To amma alal haƙiƙa malumanmu wani ko binciken kwana 12 bai yi a kan Pi, sai a ce wai a to tun da kuka aika text aka ciri ₦20, wannan ashirin ashirin din za su tara, so ita ne gain ɗinsu. Wani ya ce wannan ad, in ka buɗe app akwai ad na advertisement, to wai wannan shine ribar.
Kuma da zaka tambaye shi maka bayani yaya aka yi zama riba, yaya kaza, yaya kaza.
Ba shi da wannan abun. To shi yasa mu muka ga yana da kyau mu zo mai jan hankali ga su malumanmu.
Allahu
Alal haƙiƙa ba zagin su muka yi ba, ba mutuncin su muka ci ba, mu kuma ce ba su da ilimi ba. Suna da ilimi, amma su daina shiga hurumin da ba nasu ba. Su ma lecturers na jami'a, in dai ba blockchain ka karanta ba, to kar ka yadda ka zo ka kana ba da fatawa na bagu, sabida za ka faɗi ba nauyi ne.
Na taba ba da wani tarihin wani lecturer na wani professor na geography da aka gayyace shi university, wani ɗaya daga cikin universities da muke da su a America, akan ya zo yi lecture akan geography. Daga nan ƙasar namu ne aka gayyace shi. Da ya je ya lecture, ya lecture, aka tashi aka yi ta tafi, aka yi ta tafi, an kai kusan minti 3 ana tafi. Shi professor ya ɗauka ko ya yi bajinta ne. Can sai head of student ɗin ya miƙa ya ce, "Professor, kar ka ga muna ta tafi, wato mu ka burge mu ne, ba wai lecture ka yi birge, a'a, kai ne ka burge mu, saboda duk abubuwan da ka kawo abu ne wanda yake is outdated." Sai muka yi mamaki, ashe akwai wanda ya riƙe wannan abubuwan har yanzu bayan ya zama outdated, an wuce, ana bagara ne geography na zamani. To kaga wannan ƙaramin misali ne, kamar yadda ka faɗa, mutum sai ya faɗi Ba nauyi, saboda ga suna gani ga farin gashi ga amma ka kasa tafiya da zamani.
ba nauyi. Da zamani.
Ka kasa. To ka kwatankwacin malaman namu ka ce ba sa research. Shi professor da ya research ya san duk information da ya kawo an riga an wuce wannan, ya zama outdated.
An wuce wurin.
Kamar ka zo kana ce mutum ne ai yanzu akwai nine planet, wa ya gaya maka nine planet ne?
Wuce wurin.
An wuce tun yaushe aka wuce wannan, na gani.
Eh, to akwai abubuwa rashin research yake damun su, saboda kaga da ai mota manual muka sani, to yanzu an zo an yi auto, an yi keyless, an yi mai tuka kanta da kanta.
Ƙwarai kuwa.
Digital din kenan ai.
Shi ma sai ka ce baka yarda ba.
TV da mai akwati ne kato, amma yanzu gashi plasma ne, ko nan office ɗinka gashi. Kuma touching za ka taɓa touching.
Da waya ma za ka
Waya da haka za ka yi girin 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 ka buga. Mafi sauƙin saƙo da ake turawa mai sauri na ƙarshe shine fax machine.
Da.
Minti 15 yake kafin ya je, amma yanzu an yi email, An yi abubuwa. Hoto na farko, Salinga, da aka fara ɗauka a duniya, awa 8 aka yi ba a ɗauke shi.
Ana ta
Ana ta shiri kafin aka ɗauke shi, awa 8. Duk in da ka duba tarihin hoto, so an yi digitalizing abubuwa. So ko sun ki, ko sun so, ko sun yadda, ko ba su yadda ba, dole kuɗi ya koma digital. Mu mun gamsu, mun yadda. Sai saboda karantowar lokaci, akwai wani abu da nake so ne magana a kansa, shine abin da ya shafi wata kamar ɓangaren Saudiya. Su duk abin da ya zo na zamani, to ba sa mar irin wannan karan tsayen. Suna da allajanatu da'ima, maluma ne na masana na ɓangare daban-daban. Sai su zo sai a ce, to yanzu lokacin Annabi ba a yi ƙarin jini ba, amma yanzu kimiyya ta kai mu za a iya ƙarin jini, kuma Annabi ya ce jinin nan haramun ne. To menene za mu tsaya? Mutumin nan haramcin nan ya kai mu bashi ya mutu, ko kuwa za mu iya samar? Menene maslaha? Ina likitoci, ya abin yake? Ina masana addini, ya abin yake? Sai a zauna, sai a yi wa abin matsaya. To kaga sun fita kunya, sun fita kwaɗayi. To gaskiya su ma irin waɗannan abubuwa ne na zamani, ya kamata in sun zo a tsaya a nutsu, a yi bincike a kansu, a yi research. Shi yasa kwanakin baya ko wancan malami na Abuja, Professor Makari, ya ce gaskiya profesoshinmu ba sa bincike, kawai hand out ne, an buga ta shekara 20 ita za a yi ta yi kawai haka ne. To kuma haka ne.
Kama a yi haƙuri da abin nan, ba ina abin nan ba ne. Kaman ni akwai masallaci tun ina secondary school har na gama, huɗu ba da ake karantawa har na haddace. Yara makana za ka ga suna ka gani babu Babu
Babu research. Ita kuma hutuba kaga ana so ka duba yanayin da ake ciki, yanayin da aka shiga tun daga kamar ran Laraba, Alhamis har Juma'a din, sai a yi a kanta.
Ka gani.
Kuma kaga ita hutuba din yanzu kaga da muka yi karatu a kanta, ana zuwa a yi diploma a kanta, a yi digiri, har masters a kan hutuba kawai.
Ana yi.
To kaga duk waɗannan abubuwa ne na
Kuma da zai kake magana da zamani yanzu, irin wannan malaman da suke cewa kaza kaza kaza, yanzu kaga wannan talabijin din yanzu an riga an yi programming ɗinta. Idan na shigo sai na ce TV, kawai sai ta kunna da kanta.
Sai ta kunna da kanta.
Ka gani?
An yi digital house.
To,
Na gani har a nan Najeriya, a Lagos yanzu ana akwai digital gida, in ka zo shi da kansa zai buɗe.
Ka gani? In ka ce light, sai wutan Ka
Sai wuta ta kama. In ka ce cook, za a yi komai, an yi digital.
Muna akwai wani bawan Allah ya rasu, Soni Okogu. Wata na zo gidan shi na ga ya tagumi, na ce mishi me ya faru? Sai yake ce min wai mutum ya sai abu da kuɗin shi amma abin ya yi mishi iko da kanshi. Sai na ce kaman yaya? Magana ne ya kai shekara 7 da nake gama, kaga ma ya zama tsohon yayi ma kenan. Kila wani zai ji ne ce Salinga an wuce wannan yayin. Sai ya ce min kaga wannan motan? Na ce eh. Na ce kullum nakan ganta nan baka fita da ita. Sai ya ce wai yanzu ya zo ya kunna, kawai tana ce mishi wai ba za ta tashi ba sai an yi wani abu. Sai ya ce zo mu je. Sai ya kama hannuna muka je, sai ya buɗe, sai ta fara magana. Sai na ji, sai ya ce to kai mana. Sai ya ce zan sai abu da kuɗi na ta bani doka. To ƙarshen ta je sai da ya abin da aka ce, ta ce mishi buɗe bonnet, ya buɗe, haɗa waya kaza, ya haɗa, yayi kaza kaza kaza. Ni da shi muka yi wannan. Sannan sai ce to sai ta an tuka ne mi kilomita 50 ne ko na dai manta. Ita take tuka kanta. Muna motar muka kama hanyar Abuja, ni da shi muka tafi daidai ina ne, sannan muka yi muka dawo gida. Ta ce to shi kenan yanzu shi is okay, saboda ya ajiye ta wani adadin da bai tuka ta ba.
Bai tuka ta ba, so ana tsoron kar ta losing memory.
Ka gani? To kaga wani aka gami zai ce ah, ta yaya haka zai faru? To ya kamata mu riga advancing din abubuwa.
Gaskiya ya kamata a rinka advancing. Kuma yadda muke ganin Pi ɗin nan, in akwai takaituwar rashin yawo ga su kansu malaman da kuma rashin bibiyar shi zamani. Wai sai wani ko kuma wani ya ce to gwamnati ta yadda ne. Shi kuɗi bai buƙatar yardar gwamnati. Idan ka duba irin su India, irin su China da advanced countries, an daina riƙe wannan kuɗin, saboda shi kuɗin na farko dai ba zai isa ba, na biyu ita kanta gwamnatin asara take yi wurin buga su.
Buga su.
Duk mutum ya je ya bibiya, shi yasa ba sa bibiya. Sai a lokaci muna da sauran lokaci.
Bai finti ɗaya ba gaskiya.
To a ƙarshe da suke cewa kuma sai suke haɗawa wai pioneer su nemi sana'a. Alal hakika muna da sana'a. Salinga, ga ka kai Journalist ne.
Ni ma sana'a ta ne. Kuma ana biya na ma da Pi, yanzu haka ana biya na da Pi.
To ka gani, mu dukan mu muna da sana'a.
Wannan duk program da ga na yi da
Daga ka gan mu baka ga alamun wanda ba sa sana'a ba. Muna ci, muna sha.
To kawai wani abu ne ya zo zamani, sai muka shiga a tafi da mu.
Mu inganta sana'ar mu.
Don mu inganta sana'ar mu.
Shine magana.
Kuma alal hakika samari da suke yi, to su ma mun san su suna da sana'a. Kuma akwai group group da muka yi. Alal hakika mun san mutane da yawa, kuma abin nan ya haɗa zumunci kamar yadda malamin can na Jos ya faɗa. Ya haɗa zumunci, kuma an samu taimakekeniya, an samu ilimummuka daban-daban.
Sosai.
To wannan shine dai nasihar mu. Alal hakika maluma ya kamata su kiyaye, mutum ya daina zuwa kawai sai ya hau mimbarinsa ya faɗa. To mu ma muna da mimbari irin wannan wanda za mu zo mu yi nasiha, kuma ba za mu daina ban sha Allahu har sai abubuwa sun seti sun gyaru.
Alhamdulillahi, Malam Adam Abakar, mun gode ƙwarai da gaske da shigowa wannan kafa ta Salinga Pi Network da kai kuma ka ilmantar da mu baki ɗaya. Allah sa waɗanda aka yi domin su su ji kuma su amfana. Ba zan manta ba, na taɓa jin Malam Jafar, Allah ji kanshi, yake cewa, "Jama'a, karatun da na yi wajen wata 3 da suka wuce akwai kuskure a ciki. Wani ɗalibi ya kira ni ya gaya min kaza kaza, kuma na duba na ga haka. Don Allah to na canza wancan karatu, ga daidai din." Kaga wannan ba ƙaramin malami ne zai iya yin haka ba, ba ƙaramin malami kuma ya ɗauki gyara ga ɗalibin shi. Saboda yawanci yanzu zaka ga duk yara ne, duk ɗalibai ne suke fitowa suna ma malaman su gyara akan Pi, amma kuma girman kai ne, a yi haƙuri ban ce ba ko menene yasa ba za su iya ɗaukar wannan gyara ba, domin kada a ce malam ya faɗi ba ƙarfi. Allah shi kyauta. A madadin Suleiman Yakubu da ya taimaka mana gurin haɗa na'urori, sai kuma shi bakon namu Malam Adam Umar, Salisu Umar Salinga nake cewa a cigaba da kallon wannan channel ɗinmu na Salinga Pi Network. Mun gode.